Ban taɓa ganin wani abin da zan ce wai kamar irin tsafi-tsafi ba, wani abin kamar tsafi. Kuma wanda zama ne mutane suna nan da yawa a nan gurin.
Da yawa daga cikin mutane sun zata cewa wannan dutse na Zuma Rock yana cikin birnin tarayya Abuja, amma abin da ba sani ba, shi wannan dutse yana cikin jihar Neja, wato kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Al'ummar Zuba su ne dai suka gano wannan dutse inda suke kiransa da Zumuwa. Shi wannan dutse yana da ɗaruruwan shekaru wanda aƙalla za a iya cewa ya kai kusan shekara 500, wato tun ƙarni na 15.
Eh, shi wannan suna na Zuma Rock ya samo asali ne daga yare wanda abin da ake ce mishi shine zuma. So a lokacin kakanninmu suna zuwa kama wani abu wanda da yare muna ce mishi ezu. So idan aka tambaye shi ina za ka je ko ina ka je, zai ce ya je Zuma. So ainihin yadda aka yi sunan ya samo asali kenan. Amma sabida mutane da ba sa jin yaren da kuma ba za su iya kira ba, sai suna cewa zuma. So kuma in ka duba shi dutsen ana ce masa rock ai da turanci, so sai ya zamana ana ce mai Zuma Rock. So kaji yadda aka yi ya koma Zuma Rock, wanda idan har ba wai misali asalin ɗan gari ba ne, ba zai iya ce maka wannan zuma ɗin nan ba.
Shi dai wannan dutse da kuke gani yana da tsayin mita 300, wanda za a iya cewa wato kafa 980. A lokacin baya, al'ummar Zuba da ke rayuwa kusa da dutsen sukan gudanar da ibadu da kuma sadaukarwa ta musamman a irin hanyoyi na addinin gargajiya domin dutsen ya ba su kariya.
Akwai wasu abubuwa da ake yi na sacrifice a da, na tsafi da sauransu, wanda idan za a yi duk wani abin da za a yi, za mu sanar da su, su ma za su zo. Haka kuma idan ma akwai wani abu da suke son su yi a can wanda ya danganci nan wajen, mu ma za su sanar da mu, za a zo a haɗu gabaki ɗaya a yi, wanda iyayenmu da kakanninmu su suke yi, mu lokacin duk ba ma da wayo sosai.
Shi dai wannan dutse yana cikin sannun wurare da suka yi suna a Najeriya, domin kuwa akwai hotonsa akan tsohon takardar ₦100, kafin daga bisani a shekara ta 2014 gwamnatin Najeriya ta sauya fasalin takardar kuɗin. Sai dai akwai wasu camfe-camfe da kuma jita-jitan da ake yadawa game da dutsen. Misali, idan ka ji karar budewa da rufewar ƙofa, to tabbas a ranar za a samu wani babban mutum da zai rasu. Kazalika akwai raɗe-raɗin da ke cewa wai duk wanda ya je hawan wannan dutse to ba zai dawo ba, wato dai za a neme shi a rasa. Wasu ma sukan ce wai dutsen Zuma yana da fuska. Shin menene gaskiyar waɗannan camfe-camfe da jita-jitan da ake yadawa game da wannan dutsen?
Ban taɓa ganin wani abin da zan ce wai kamar irin tsafi-tsafi ba, wani abin kamar tsafi a nan gurin. Kuma wanda zama ne mutane suna nan da yawa a nan gurin. Ana zaman lafiya a nan gurin. Ni ban taɓa jin wani abin kamar wani tsafe-tsafe ba. So mutane suna zaman su, suna zaman lafiya a nan gurin.
So akan abin da ya shafi shi wannan abin gine-gine da ake yi wai yana dakatarwa, wai batun wani tsafi ko wani abu, gaskiya ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Sabida me? Sabida duk akwai wayanda ai suka yi gine-ginen ta can baya kuma sun rufe, sun yi wani abu da sauransu.
Ni dai yadda zan ce, dan ka dubi dutsen da kyau za ka ga ramuka ne guda uku. Ni zan ce spots ne, don ba dutsen da za ka gani ba dutsen da za ka gani a duniyar da ba za ka samu irin kaman, zan iya ce kaman tabo ne dai, amma ba ido ba. Dutse ba shi da ido, ba shi da hanci ai.
Duk da wannan wuri ya kasance tamkar wurin buɗe ido ga mutane, al'ummar da ke zama da kusa da wannan dutse sun kwashe fiye da shekara 100 a wannan wuri, suna fama da ƙalubale, musamman abubuwan da suka shafi abubuwan more rayuwa.
A wannan anguwa kuma akwai abubuwan da take cuso mu. Na farko, asibiti ba. Ina za mu je, ko mu je Madala Ko mu je Gauraka, ko mu je Suleja, ko mu je Sabon Wuse. To in ya zama na a cikin dare, kaga ba yanda za mu yi. In ma da wanda Allah ba da tsawon ina da tsawon rai ba, garin haka ma saka ga Allah ya ɗauke. Sabon asibiti mun aka zo fannin zaɓe, ba Monday wajen zaɓe.